Sanata Ahmad Lawan ya kaddamar da shirin kiwon lafiya kyauta a jihar Yobe. Uwar gidan shugaban kasa ta ce bai kamata a riƙa kiran Najeriya matalauciyar kasa ba. Jama'a, assalamu alaikum, ga takaitattun labarai na Arewa a Yau tare da ni Husaini Sani Babangida. Sanata mai wakiltar jihar Yobe ta Arewa kuma tsohon shugaban majalisar dattawa ta tara ya kaddamar da aikin ido da masu ƙaba kyauta ga al'ummar mazaɓarsa. Sanatan ya kaddamar da aikin ne a asibitin gwamnatin tarayya da ke garin Nguru a jihar Yobe a ranar Asabar.
Wannan irin abin da muke kowane shekara, wannan shi na shida na mu kawo ɗauki ko agaji ga 'yan uwanmu, iyayenmu, 'ya'yanmu, matanmu, yayinmu da ƙannanmu waɗanda suna da wato matsaloli wanda su da kansu ba su iya maganin matsalolin nan saboda halin yau.
Wannan haka yake. Allah saka da alkhairi.
Wannan kenan ya kasance kamar taimakawa ne wanda muke kowane shekara. Yau shekara 6, ko kuma dai zan ce wannan shine karo na shida a cikin shekara 5.5 ko shekara 6. Kuma muna yin wannan ne saboda ya dace mu yi, ya kamata mu yi, daidai ne mu yi. Idan muna da hali za mu yi abin da ya wuce wannan.
Sanatan ya kuma halarci wasan ƙarshe na gasar ƙungiyoyin da ya shirya, wanda shi ma aka yi a filin wasa na garin Nguru, inda tsohon Nguru United ta yi nasara da ci 3-2 akan wato ƙungiyar nan ta Hausari United.
Da gefensa kuma akwai Ali Talba Kacalla wanda suka jajirce.
Wannan ne karo na farko da Hausari ta gaza cin gasar shekaru 11 bayan fara gasar, kuma an cire ta ne a bugun da ya kai sai mai tsaron gida. Wata gobara ta lalata kayayyaki da shaguna da dama a tashar Council Bus Stop da ke karamar hukumar Idiabu a jihar Lagos. Bayanai sun ce wata fashewa ce ta janyo gobarar da ya ƙone shaguna bakwai da wasu ababen hawa da dama a tashar a ranar Asabar. Wata sanarwa da shugaban hukumar 'yan kwana-kwana ta jihar Lagos, Margaret Adese, ta fitar ta ce sun samu kiran gaggawa ne na neman kai ɗauki da tsakar ranar Asabar. Gwamnatin tarayya ta ba da umarnin a ƙyale 'yan ƙasar ta Najeriya da fasfot ɗinsu ya kare su dawo gida Najeriya domin yin bukukuwan Kirsimeti da na sabuwar shekara. Umarnin na kunshe ne a wata wasiƙa da ministan harkokin waje ya aike wa hukumar kula da shige da fice ta ƙasa, inda ya ce a bar 'yan Najeriya da fasfot ɗinsu ya ƙare su dawo gida daga ƙasashen ƙetare. Uwar gidan shugaban ƙasa Oluremi Tinubu ta ce bai kamata a riƙa kiran Najeriya a matsayin matalauciyar ƙasa ba a sakonta na murnar Kirsimeti lokacin wani liyafan cin abinci da ta shirya a wani gidan marayu a birnin tarayya da ke Abuja. Ta ce Najeriya za ta ga abubuwan alkhairi a wannan shekara ta 2024. Remi Tinubu ta roƙi mawadata da su taimaki wato marasa ƙarfi, musamman a irin wannan. A da haka ƙarshen takaitattun labaran kenan daga nan tashar Arewa a Yau. Tun da farkon fari kun ji cewa Sanata Ahmad Ibrahim Lawal ya kaddamar da shirin yin wato aikin majinyata kyauta a jihar Yobe. Har wa yau kun ji cewa uwar gidan shugaban kasa ta ce bai kamata a riƙa kiran Najeriya a matalauciyar kasa ba. Ƙarshen labarun kenan, mujima lafiya.